Shirin Rayuwarka Ƙaddararka, don Allah ku bani shawara. Mijina ya rasu shekara ta 20, shi kuma shekararsa 50. Kafin ya mutu, dama auren da aka yi min ban gama sakandare ba aka yi min shi. To gashi kuma mahaifana su ma sun rasu, kuma gashi babana ko fili ba shi da shi, ballantana a ce ya yi gini ko kuma ma a ce na ci gado. Haka na koma gidan ƙanwar mahaifiyata. Tana da 'ya'yaye maza da mata. Don haka ma take ce mun ni ai 'yar autarta ce. 'Ya'yanta akwai bakanike, akwai kuma masu aiki na walda, maza kenan. Domin ni ce ƙarama a cikin gidan. Don ce mun take yi ma 'yar auta, saboda ƙaramar 'yarta ma ta girme ni. To, kwanci tashi haka ta ɗauke ni ta kai ni makarantar sakandire na ci gaba. A nan wani bawan Allah ya fito mun, ni kuma ba na son sa saboda na yi wani saurayi muna soyayya, shi kuma babba ne. Haka ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ya toshe ƙanwar mahaifiyar nan tawa da kuɗaɗe. To, haka ta dinga cewa dama tunda ta ɗauko ni, ai ni ƙashin arziki ne da ni, kowa ma a jikina sai ya amfana na daga danginmu. Don haka da ƙyar ma aka bar ni na ƙarasa makarantar sakandaren nan a daddafe. Haka ina gamawa aka ɗaura min aure da ni da wannan dattijan. Don ni ban ma yarda da shi ba, don inda ya shigo kulle ƙofata nake yi, ba na yarda ma mu haɗu da shi. To, haka kwanci tashi ya sake ni. Kafin na koma gida ban san me ya gaya wa ƙanwar mahaifiyar nan tawa ba. Haka da ita da 'ya'yanta duka suka haɗe min kai. Na rasa yadda zan yi, don kafin ma na je magana ma suka daina min, kowa ya ƙi ya tsaya ya saurare ni, ballantana ya ji me zan faɗa. Shi ne na zo ku bani shawara a wannan channel ɗin taku mai albarka. To, dandalin Rayuwarka Ƙaddararka, masu kallon mu da masu sauraron mu, kun ji yadda wannan wasiƙa take. To, ya kamata wannan baiwa Allah a bata shawara da ni da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan duka mu haɗu a comment section saboda mu ji ra'ayoyinku tukunna. Sai an jima, mu kasance tare da juna.